To jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a kuma daidai wannan lokaci inda mukan kawo muku wannan shiri na Sana'a Sa'a. A shirin Sana'a Sa'a shiri ne da gidan talabijin na Al'umma TV ya kirkiro domin hira da masu sana'ar hannu, musamman ma waɗanda suka dogara da kansu, domin jin irin yadda suka yi gwagwarmaya domin samun nasarori. A daidai wannan lokaci kuma za mu kawo muku wani injiniya mai gyaran kwamfuta wanda ya daɗe yana gwagwarmaya domin ganin cewa ya dogara da kanshi, inda za ku ga yadda hiranmu za ta kasance tare da shi.
Sana'a sa'a, mu lura yau al'umma.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a, mu lura yau al'umma.
Hey, sana'a lalle ita na da tarin baiwa. In ka zamto ɗan kasuwa, aminin kowa. Mu zam sana'a kamata maza da niyyar da kowa. Marar sana'a to ka tashi kar ka zamto hawa.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a, mu lura yau al'umma.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a, mu lura yau al'umma.
A malam, sunanka?
Sunana Yawo Umar.
To gashi mun tarar da kai a wannan wuri da kake gudanar da wannan sana'a ta shi, ya ita wannan sana'a take?
To, daga ƙarshe dai mafi akasari kun ce bismillah, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ita kowace sana'a tana da ƙalubale, sannan akwai alhairai da daɗinta a cikin sana'a kuma. Lalle da farko mun fuskanci ƙalubale na wannan sana'a, amma da yake Allah ya sa mun yi haƙuri, to sai zamanto mun cimma abin da muke da buƙata. Saboda mafi akasari su masu kawo muna aiki, wani yana kawo aikin sai ya fita batun kai bakka da shi, sai bayan wani lokaci an daɗe har ma ka manta, daga baya sai ya dawo ya ce yana da buƙatar wannan, ƙarshe ma kai ka rasa ma inda ka aje.
Za mu zo wurin. A ainihin ita wannan kwamfuta, ya ainihin gyaran wannan kwamfuta yake?
Na'am. To, ainihin gyaran kwamfuta dai, kowace kwamfuta in ta samu matsala takan samu matsala daban da wata matsala. Mafi akasari kwamfuta wata takan ɗauke ya zama to ba ta fawa, wata kuma takan ɗauke display ya zama to ba ta display, wata kuma ba ta ganin hard disk, wata kuma ba ta ganin RAM, wata kuma processor ta ne ya mutu. To amma daga ƙarshe idan muka zo muka bincika duk matsalar da muka gano, insha Allah sai ga cikin hikima ta Ubangiji mun yi ƙoƙari da ilimin da Allah bamu, mun yi ƙoƙari mun magance matsalar.
Shin ita ainihin wannan sana'a ka koye ta ne daga wani wuri koko?
Eh, lalle na koyi ta. Akwai wani mai gida namu wanda aka ce ma Adam, suna ne Adamu Haske. Mun koyi ta ne a hannun shi. A Zamfara Plaza muka fara zama tare da shi, muka zauna a ƙarƙashin shi, kuma mun yi kusan shekara za ta kai 3 a ƙarƙashin shi. Kuma mun samu jin daɗi wajen shi gaskiya, kuma mun samu kulawa hedan da ba ka tsammani gaskiya, alhamdulillah.
To gashi kai kuma a wannan wuri kai ma kana koya ma wasu ne?
Eh, lalle ina koya ma wasu, sannan har ma muna ɗaukar ɗalibai daga makarantu, akan turo mana su ɓangaren IT, sannan kuma uwayen yara sukan turo muna mu ɗauki yaran. Lalle muna iya wannan ƙoƙarin insha Allah.
Idan su uwayen yara suka kawo, ya wace yarjejeniya aka yi, musamman ma saboda matsalar zuwa makaranta?
Eh, gaskiya ne. To yaron da ke zuwa makaranta, in ya je makaranta ya dawo, yakan zo nan, ba zai je gida ba, yakan zo nan ya ajiye jakashi, sai mu yi aiki tare da shi. Idan lokaci kuma ya yi na tashi, mukan ba shi kuɗin mashin ya tashi ya yi gida.
Akwai wata yarjejeniya da kuka yi da uwayen na cika wani fom tunda na ƙaddarorin abubuwa ne nan wurin na mutane?
Mutane, eh, gaskiya. Lalle kowane yaro aka kawo mana shi, mukan yi yarjejeniya da mahaifin shi, muka ce to muna da matsalolin saboda kayan mutane ne muke hulɗa da su. Idan ya tabbatar da yaron shi bai da matsala, to za mu ɗauka. Amma idan matsala ta biyo baya, to ya sani to yaron fa zai biya kayan mutane in ta ɓangaren shi ne, kuma ba ta ɓangaren shi ne, wannan ba matsala.
Zuwa yanzu akwai wani kai ma wanda ka buɗe mawa ya buɗe wani shago ko kuma ya koma wani wuri domin gudanar da shi ma ya dogara da kanshi kamar yadda ka dogara da kanka?
Eh, gaskiya akwai kusan yaro biyu waɗanda da dai wuri guda muke muna aiki da su, suna ƙarƙashin nan shagon, amma daga yanzu su ma sun buɗe nasu wuri sun koma. Guda yana Ɗan Hasiya Plaza, guda kuma yana nan AA Master wajen sha rubutu. Kuma gaskiya alhamdulillahi suna samun kwastomomi hirin da baka tsammani gaskiya.
To Kasancewar wannan yanayi da ake ciki kamar na rashin aikin yi, za ka ga mutum ya ƙara makaranta ko diploma ko digiri da sauran dai karance-karance daban-daban, amma kuma sai ya zo bai da aiki. Wani irin kira za ka yi ga matasa domin ganin cewa sun zo sun duƙufa domin samun sana'a ko da wace iri ce?
To gaskiya ina kira ga matasa, ba wai mutum ya dage kawai ya ta karatu ba, ya kamata yana mutum na karatu kuma yana da sana'a da zai yi, saboda takan taimaka mashi. Yanzu gwamnati nauyi ya mata wanda ya mun wuce lokacin da za a cewa wai mu jira gwamnati sai ta ba mu aikin yi sannan za mu yi. A'a, mu kamar matasa ya kamata mu yi ƙoƙari mu tashi mu yi hoɓɓasa mu ga cewa muna karatu kuma muna da sana'a yi. Idan mun kammala makaranta, sana'an nan tamu in Allah ya sa mata albarka, sai kaga ba ma sai mun nemi aikin gwamnati ba. Idan kuma sana'a ba ta isa kuma kan dan faɗaɗa sana'a cikin hikima ta Ubangiji, kuma sai kaga an cimma gaci.
A kasancewar da kai ambaci gwamnati, ko akwai wani tallafi da kukan samu daga gwamnati domin taimaka ma wannan sana'a taku ta gyaran kwamfuta?
To gaskiya mun dai ta iya ƙoƙari can baya na neman tallafi a hannun gwamnati, amma dai har yanzu Allah bai kaddari mun ka samu ba. Lallai tabbas ka je da abun yake.
To ya za ka kwatanta irin sayan kayan aiki da kuma yanayin gyara wancan lokacin da ka koyi sana'ar gyaran da zuwa yanzu?
To gaskiya to wannan nan ƙalubale yake kam yanzu, don gaskiya yanzu abubuwa da akwai kayan da muke da buƙata idan ba mu same su ba mukan yi oda su online ko a kawo mana su daga Lagos ko Kaduna, wasu ma daga China ake kawo mana su. To yanzu kuma gaskiya abubuwa sun riga sun yi nauyi sosai, abubuwan sun yi tsada sosai. Mafi akasari gaskiya sai dai maneji na rayuwa, saboda muna fuskantar matsaloli na tsada abubuwa.
A kasancewar dukkan rayuwa kamar da muka fara, za ka ga tana da nasarori da kuma ƙalubale. Bari mu fara da ƙalubalen da ka samu. Tun daga farkon koyon wannan sana'a taka zuwa yanzu da ka mallaki kan wurin naka na kanka, a wace irin ƙalubale ka fuskanta?
Ƙalubalen shine kamar da ni ma magana daga farko ni ce tabbas akwai mutane masu kawo ma aiki su hita batun ƙarshe, sai bayan ka ma manta sannan sai su zo su ce suna da buƙatar wannan abun. To kamin ma ka bincika wannan abun wani aiki ne kuma mutum ba zai ma uzuri ba, a lokacin da ya zo zai ce wai lokacin yake da buƙata. To kai kuma wannan lokacin wani lokacin ya isko kana aiki sai ya zamanto ka baɗan bashi lokaci sai ya ce lokacin bai mai. To daga wannan lokacin zai iya yunƙuri sai ga kamar abun nashi baya nan, sai ya wurin hukuma. To idan ya yi wurin hukuma, hukuma sai ta gayyace ka. Idan ta gayyace ka sai kai mata bayanin yadda abun yake. To gaskiya mafi akasari muna jin daɗi idan mun je wurin hukuma muka yi musu bayanin ga irin adadin abun da mutum ya ban mu da shi kuma ya zo lokaci kaza ba, sai ka ji hukuma ta ba mu lokaci ta ce mu tafi zuwa lokaci kaza ta kwan tana buƙatar wannan abu mu kawo mata shi, kuma yayi hankuri, bai yiwu a ce abun nan yanzu yanzu a bashi kayan shi, saboda abun nan ba a je yake wuri guda sai ba, yana yiwa an haɗa kayan mutane ne, sai an yi bincike sannan a bincika kayan shi a bashi abun shi. Gaskiya muna jin daɗin irin hakan, hukuma na taimaka mana kan wannan ɓangaren gaskiya.
Masha Allah, kamar yadda ka faɗi ka ce hukuma, kafin a je ga hukuma, na ga kayayyakin suna da yawa. Akwai kwamfutoci masu sunaye daban-daban. Shin ya kuka yi ku gane cewa wanga mutum ne ya kawo muku gyara, kuma akwai wata alama da kuke yi?
Eh, lalle akwai alama. Idan mutum ya kawo mana gyara mukan bashi fam ya cika, sai mu samu masking tape sai mu manna ga kwamfuta shi, sai mu rubuta sunan shi. Idan mun rubuta sunan shi sai mu kai mu aji. To wani lokaci akan zo sai haga dan selective din da muka rubuta kuma masking tape din da muka rubuta ya ɗebe, ko kana buƙatar wani aiki da shi wani wuri kila naka ya ƙare sai ka bake shi kai aiki da shi. To wannan lokacin muna dan samun matsala idan mutum ya zo sai ya yi ta kwatancen kwamfuta, amma daga ƙarshe idan ya dan bada lokaci aka yi nazari sai a ga cewa a lallai kwamfutar shi tana nan, sai a je a ɗauko ta a bashi abun shi. Kaji yanda muke yi.
To ta ɓangaren nasarori kuma, waɗanne nasarori aka samu?
To alhamdulillah, gaskiya mun samu nasarori ƙwarai, saboda na farko dai mun shigo sana'an nan ba mu da komi, yanzu kuma alhamdulillahi mun yi gida, sannan mun iyali, kuma muna taimaka ma iyaye, muna taimaka ma 'yan uwa da a wani wuri daban, sannan kuma muna taimaka ma sauran mutane maƙwabta waɗanda muke tare da su.
Idan muka koma can baya, ka ce akwai wasu makarantun ne da ke kawo muku ɗalibai. Wata yarjejeniya ce kuka yi tsakanin ku da su domin ku koya ma waɗannan ɗalibai, musamman waɗanda sun kai koyi aikin kwamfuta?
Ito daga farko dai can Maru sun yi turo muna da ɗalibai, da yake akwai wani malami da muke hulɗa da shi, yana zuwa nan shi ma yana ɗan zama tare da mu. To ƙarshe idan aka tashi turo yara sai ya ba da dama cewa a turo yara nan wajen mu. To idan yaro ya zo, gaskiya saboda wannan malamin muna hulɗa shi, ba wani abun da muke karɓa hannun shi gaskiya. Yaro yakan zanna ya yi wa'annan watannin, in ya yi wa'annan watannin ya ƙare sai mu ba shi takardun sai ya tafi.
Da ƙarshe ma in sun ƙare, wani lokaci ma sun kai daga baya sukan dawo su ce, "Da Allah to mu ɗauke su aiki, suna da buƙata." Wasu mukan ɗauke su aiki, sai mu ƙara gaya musu da abubuwan suke. Da ƙarshe kuma sai haga sun cimma nasara. Wasu sun samu aikin gwamnati sun bari, wasu kuma sukan ɗan je Bebeji da sauran wurare da wasu ma garuruwa nasu saura local government sukan buɗe irin wannan sana'a su ma don su ci gaba. Da yawa an samu irin haka.
Ok, kuna da ƙungiya ne?
Eh, muna da ƙungiya. Tabbas muna da ƙungiya. Sunan shugaban ƙungiyarmu shine yana Polo, shine ake mai Malam Abubakar Model Computer. Da kaji nan lalle shi a shugabanmu gaba ɗaya nan Zamfara.
Ok, ku kuna cikin membobi?
Muna cikin mambobin ƙungiyar ba, tabbas.
To in ainihin ita kwamfuta idan aka buɗe ta, dami dami a cikinta?
To, kwamfuta akwai abubuwa da yawa cikinta. Akwai aisusa da yawa, kuma kowane aiki nashi suna daban. Sannan ya danganta daga matsalar ta samu. Duk matsalar ta samu za ka iya bincike hagan sai hagan aiki kaza ne ya sa matsala. To da ka je wannan aikin ka cire shi ka samu wani ka sa, insha Allah za a ga tayi.
To ya kuka ku gane wani IC, ya auna wani ko ya ake?
Alhamdulillah, muna da mita. Akwai wata mita wadda ake ce ma digital meter. Mukan bi layi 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 layi. Sannan akwai rubututtuka da ake tsakanin kowane resistor da kowane IC da kowane transistor, wanda wa'annan rubutun idan ka je ka auna da mita, idan mitar ta baka wannan rubutun da a jikin motherboard din, to lafiya kalau, abun nan lafiya kalau yake. Amma da ta baka sabanin wannan abun, ka san abun nan bai da lafiya, sai ka cire shi ka gani shin shi ya samu matsala ko a'a ƙarshen ta wani abu da a gaban shi ne ya samu matsala, ba shi ya samu matsala, sai ya wuce ta dawo ya kulle. To mun ka duba, mun ka cire shi, mun ka sake auna, mun ga wannan ya buɗe, sai mu samu sai mu maida, lafiya lau, sai ga ta tashi. Idan ko muka cire shi muka ga wannan buɗe, sai mu ƙara biyar daki daki tare da wannan digital meter din, sai mu je mu gano menene can gaba ya samu matsala. Lokaci kuma sai ga an samu nasara, an gano abin da ya samu matsala, an canza shi, kuma sai ga an yi nasara.
To injiniya, da ƙarshe wani irin kira za ka yi musamman ma ga masu kawo muku wannan gyara?
To, ina kira ga masu kawo mana gyara, shi duk mai irin wannan sana'a, masu kawowa da masu yi, sai an yi haƙuri gaskiya. Ya kamata mutane idan sun kawo mana aiki su ɗan dinga yi mana uzuri, saboda mafi akasari mutane suna ɗan jiho cewa mutum da an kawo abu sai a ce a'a, ai duk mutane matsala gare su da harkar kanikawa. To ba duka an ka taru aka zama ɗaya ba. Duk bakaniken da kawo ma abu, musamman mu dai irin munan na kwamfuta, ƙoƙari ya kai ya gyara ma kwamfuta ka don ya samu, don ya karɓi wannan abun da a hannunka shi yake da buƙata, ba kayan da aka kwamfuta ka ba. To amma da ƙarshe saboda rashin fahimta sai haga da yan matsala ta ɗan shigo, sai haga mutum ya yi ƙoƙari ya ce ai an yi mai ba daidai ba, kuma sai ya ta yaya ta magana wanda akalla abun bai dace ba. Ya kamata mutum ya tsaya ya yi bincike ya gano, a injiniya, shin menene matsala, shin ya abun yake, kuma matsala ce ta faru, to ya an kai matsala ta faru? A to alhamdulillah, tunda matsala ta faru, to ya za a magance ta? Sai injiniyan zai ma bayani ga yadda za a magance matsalar, sai baka haske, sai kai haƙuri, sai ga an haɗa ma kayanka ka wuce. Amma ba saurin ɗaukar fushi ba da zuwa wurin hukuma, don wannan ba shine mafita ba gaskiya.
To wannan gidan talabijin na Al'umma TV shi ya kirkiro da wannan shiri na Sana'a Sa'a domin hira da ire-iren ku da kuma waɗanda ke koyon sana'a da kuma dogaro da kai. A wani irin godiya za ka yi gare su?
To gaskiya ina godiya gare su. Ina ganin kusan na kai shekara 2 zuwa 3 ina biya Al'umma TV. Ina channel ɗinsu na ga StarTimes ɗina, ina kallon program ɗinsu, kuma gaskiya abun ya ƙayatar da ni, yana burge ni sosai. Ina kira gare su, Ubangiji Allah ya sa wannan aikin nasu ya zama shine sanadiyar hanyar tsira gare su gobe gobe kiyama.
To duka duka kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Sana'a Sa'a, wanda mukan kawo muku a wannan sati. Kuma za ku tare mu a wani sati kuma domin ganin irin wani shiri da za mu kawo muku, kuma wani mai sana'a da za mu kawo muku. A madadin kowa da kowa, ni dan uwanku addinin Musulunci Rabi'u Abubakar nake ce da ku mu haɗu a wani shiri na gaba.
Sana'a sa'a mu lura yau al'umma.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a mu lura yau al'umma.
Hey, sana'a, lalle ita na da tarin baiwa. In ka zamto ɗan kasuwa, aminin kowa. Mu zam sana'a, mata maza da niyyar da kowa. Marar sana'a to ka tashi kar ka zamto wawa.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a mu lura yau al'umma.
Sana'a sa'a, sana'a sa'a, sana'a sa'a mu lura yau al'umma.